Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV, channel da muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. A kwana biyu ba mu saki bidiyo ba haka saboda yanayi na tafiya da muka ɗan yi ziyara zuwa ƙasan Kamaru. Wannan ya sa ba mu samu mun sake yin wasu bidiyoyi mun sanya a wannan channel ba. Muna ba mutane haƙuri da yake tafiyan nan tamu ta amfanin duk duniya ne gaba ɗaya, musamman ƙasashen Afirka. Wannan ya sa ba za mu gajiya ba a wajen yi ma al'umma hidima. A wannan bidiyon na yi shi ne saboda tambayoyi da muke ta samu ta WhatsApp ɗinmu cewa malam, don Allah wace addu'a za mu yi domin samun soyayya? Mutane na son soyayya, soyayya, kuma ga shi an faɗakar cewa a daina amfani da hanyoyi marasu kyau, hanyoyi na saɓon Allah wurin ƙulla soyayya. So mutane suna son su samu wace addu'a ce wadda za su iya yi, wadda ta hanyar roƙon Allah ne su samu wato soyayyan wani da suke so, musamman a zamantakewa na aure ko a hulɗa ta kasuwanci, suna son ya zamana yana kulawa da su. To akwai wata addu'a mun taɓa bayarwa a baya, kuma yanzu ɗin ma ita za mu sake bayarwa, sai dai a ƙari a kan wato wancan da muka bayar ɗin. Ba wata addu'a ba ce, ita ce Ayatul Kursiyu. Ayatul Kursiyu tana cikin wato ayoyi na Alƙur'ani wa'inda hususiyat sosan gaske. Ya zo cewa ma idan mutum na karanta Ayatul Kursiyu ƙarshen kowace sallah, to babu abin da zai hana shi shiga aljanna sai dai mutuwa. To Ayatul Kursiyu tana da asrar, tana da hususiyat. To daga ciki kuma akwai na ita soyayya ɗin. To ya ake yin wannan? Shine ana karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 21. Ayatul Kursiyu ƙafa 21. Bayan ka kammala sai ka karanta sunan Allah ya Azizu, ya Azizu, ya Azizu. Ita kuma a sunan Allah ɗin ƙafa 100 za a karanta. Sai daidai nan sai ka faɗi buƙatanka. Ya Allah, ina son ka mallaka min wanci, ka tabbatar da aure tsakanina da ita. Ko ya Allah, ka mallaka min wani, ka sanya aure tsakanina da shi. Ko kuma ka sanya zaman lafiya idan wato mahaifiyar miji ne ake samun matsala, ko kuma wani, Allah ka sanya mana ƙaunan juna maimakon faɗa da rigima da za mu yi ta yi. To bayan nan ka kammala, ka karanta Ayatul Kursi kamar yadda na faɗa 21, ya Azizu ƙafa 100, sai ka cika da inna anzalnahu ƙafa 9, inna anzalnahu fi lailatul qadar ƙafa 9. Sai ka roƙi Allah akan ya sanya soyayya tsakaninka da wanda kake so. To za ka yi wannan aiki ne na tsawon aƙalla wato na tsawon lokaci, kar ya kasa ma sati 3. Amma in za ka yi shi na tsawon lokaci zai fi. Wannan tana cikin addu'o'i mujarrabat, wato addu'o'i da aka jarabta. Kuma na sha faɗa, addu'a ana so ne in mutum zai yi, tsarkin niyyan mutum tana sa ya samu biyan buƙata. Abu na biyu kuma, lokacin da kake yin addu'a shi ma yana da muhimmanci, musamman ƙarshen sallah ko cikin dare, ko ƙarshen salloli na farilla ko a cikin dare, da kuma natsuwa da miƙa zuciyanka ga Allah a lokacin da kake addu'an. Sannan ka yawaita yin abubuwa na gabatarwa a lokacin addu'a kamar salatin Annabi da istighfari. Ka mai da zuciyanka ga Allah, ka yi kuma bisa yaƙini Allah zai biya ma buƙata. To Allah ta'ala ya sa mu dace. Wannan dai mun ɗan yi ne dai saboda kar a ji mu shiru, kuma ga mutane na ta tambaya a kai, kuma mun gaya muku ba mu ba mutane abu ɗaiɗaiku, mun fi son mu bayar wa jama'a a amfana duka. Allah ya amfanar da mu, Allah ya ba mu ilimi mai albarka, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, kuma Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.